Hassan Ali Abdurrahman, wanda ya hito gundumar Cintabaradan, godiya ta tabbata ga Allah.
To, Honorable, gashi muna cikin bikin murna na sarauta ta Sharifai. Shin baƙuwar sarauta ce a nan Jamhuriyar Nijar ko kuma a'a daɗaɗɗa ce, kaka abin yake? Yana da kyau a ba matasan yanzu tarihin ita wannan sarauta daga inda kuma ta samu asali.
Lalle lalle ka yi dubara tun da ka ce a ba matasa, tun da su matasa akwai rashin kulawa gare su wani bi game da harakoki na tarihi. Shi kuma al'umma in babu tarihi ba ta da rayuwa. Rayuwar al'umma yana dangane da irin makamin da take ba, irin da kulawar da take ga tarihinta. To, da yanzu in koma maka wurin tambayar da kai ta zancen sarautar gata Sharifai, lalle ba sabuwar sarauta ba ce. Su Sharifai wa'inga makami wanda suke da tun a wanda ake ce ma siècle le 15e, tun le 15e siècle. Tun le 15e siècle suka zo nan shiga Niger, suka zamana nan Niger. Saura suka wuce, kasan da Niger da Nigeria ba wata iyaka ba a tsakaninsu. Saura 'yan uwansu suka koma suka je Kano. Shine kake gani su can na Kano sun wa'inda sun ka je Kano sun yi wa'inga na nan yawa. Can sun kai sarautar su, babbar sarauta mai wadda take ta zama wagga tamu nan ta yanzu nan ta nan Nijar, ta zama ta gindi, ta zama ta tushe, a can Kano take. Kuma shine da an ka gani na mutane alhamdulillah sun zama masu yawa na an ya zan shawara, ya zan dalili na a naɗa sarki namu na nan Nijar, saboda iyaka ta riga ta raba ƙasa biyu, kowa da tashi ƙasa. Akwai ƙasar mu ta Nijar, akwai ta Najeriya. Lalle al'umma guda ce, lalle kaka guda ne, lalle gado guda ne, tabi'a guda ce, mutane guda na, amma kowane da nashi ƙasa, kowane da nashi ƙasa. Wa'inga mutanen Nijar ne, suna ɗauke da takardun Nijar, wa'incan na Najeriya, amma jini mai gudu a cikin jujuyansu jini gudana na kamar na mutum gudana. To shine kake gani yanzu an diba, an yi shawara, an yi lissahi, an ce dubara wadda ya kamata, shawara ta lattizawa, sarautar Sharifai na nan su bar komawa ga al'amuransu duka a cikin sarauta ta Kano, a naɗa musu sarauta tasu ta nan, ba a cikin kuma ta cire ta rabu da waccan. A'a, ana nan ana tare, amma saboda abun ya zan administrativement ya zama yana da reconnaissance kamar wadda ake faɗi, don ya dace su zama suna da sarautar wannan, a naɗa sarauta ta nan. Kuma Nijar, abin da muke tambaya ga gwamnati na Nijar, wagga sarauta ya ba ta makami na sarautun ne ko na ina, ba dan an naɗa sarkin gaba a Kano. Wannan sarki namu na nan Nijar na, kuma muna so, muna fata gwamnati na Nijar ya bashi darajar, ya bashi reconnaissance ta sarauta Nigerian. Yawwa.
Kamar yanzu a iya cewa shi Sharif Ibrahim Asayid shi ne sarkin Sharifai na farko da aka fara a nan Jamhuriyar Nijar.
Lalle mai daraja Sarki Ibrahim Sa'id, Allah shi za zamanin shi, lalle shi na an ka fara naɗawa a cikin sarfai de manière officielle an ka naɗa shi. Amma duk da wannan ba sabuwar sarauta ba ce, da da take haka nan shi ya gada uban shi, ya zan uban shi, mariga uban shi Sa'id ya zan sharifi, sarki wanda yake mai haɗi a ji a cikin sarfai na nan. Kuma kakansu shi ma Muhammad, shi ma ya zan wannan sharifi mai haɗi a ji. To yanzu ne dai abun ya zama official, ya hito gaban na tsaye ya gani, na zamne shi gani, sarki na an naɗa shi, gashi nan sarki na, kowa ya gani, ya tabbata, ya shaida abu an yi shi wadda ake so, kuma wadda kowa ko wadda ake naɗa kowace sarauta. To abin da kiran da nake gare ni ga sharfan Nijar, ina kira gare su, Allah ya sa abun yanzu ya hito hili, an naɗa musu sarki guda, su yi mishi biyayya, su saurare shi, su kama mishi da roƙon Allah, su kama mishi kuma da nasiha kyakkyawa.
Alawa da lada ji sarki san barka. Gyara ki da kyau alheri. Gyara gyara Madalla ita sarki san barka. Gyara ki da kyau alheri. Gyara daidai alheri.